Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Dai duniya ce sai abin da a ce wulakanci wani lokaci a gidanka za a yi ma wulakanci. To na tsaya na gane na daina shiru da bakina. Na daina shiru.
Wai,
Dole sai na magana kan wannan.
me yake faruwa ne mai gida?
Ke Saude, ke Saude. Kan da ke ma magana nake, ina wannan take?
Me yake faruwa?
Ina ragowar suke? Salma!
Me yake faruwa ne?
Ina duk ku fito ku zo, duk ku fito gaba ɗaya ku. Duk gaba ɗaya ku. Na tsaya na gane cewar ku zaman aure ba ku san me auren ba. A kawai kuna zaune zaman aure, amma kun kasa sanin me aure. To zan yi wa tukar hanci. Wannan zaman aure tunda dai ku ba ku san me aure ba, to za na gaji. Zan sauke muku ku je gidajenku kawai in sake zubi.
Mai gida, me kake cewa ne wai?
Ta nace zan sake zubi.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri. Mai gida, me yake faruwa ne wai? Me muka yi maka mai gida? Shekara da shekaru muna tare, tashi ɗaya ka ce zaka kora mu duka, me ya faru wai?
To tsaya ki ji. Ba kin tsaya kina wani ratattakewa ba, idan zaki kukan jini sai kin tafi gidan tsoho. Wannan wulakancin ba zan zauna in ɗauke shi ba.
Wallahi tallahi babu inda za mu je. Zama daram a cikin gidan nan.
Ke ce mara kunya.
Wallahi babu inda za mu.
Ke ce mara kunya, daman ke kike zuga su.
Wallahi ba inda za mu.
To tsaya ki jin gaya miki. Shi aure na mutum biyu ne. Matsawar miji ya ce ya gaji, ita mace ta yi haƙuri ta je gidansu.
Wallahi zama daram a cikin
To shi kenan.
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, dan Allah ka yi haƙuri ka rufa mana asiri dan Allah dan Annabi.
gidan nan babu inda za mu. In ka kulle ma za ka buɗe da hannun.
Ke ce mara kunya ko?
Mai gida,
To
Wallahi
mai gida,
gafara daga nan.
babu inda za mu.
dan Allah ka taimaka mai
Za ki ga wulaƙanci.
Wallahi ba inda za mu.
gida, ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi. Wayo Allah na shiga uku.
Zan watsa miki tafi wallahi.
Wayo Allah na, dan Allah ka yi haƙuri mai gida, ka yi haƙuri.
Wallahi babu inda za mu. In ka buɗe in ka kulle ma za ka buɗe.
Ku sa baki mana dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri mai gida.
Na dai ɗaure ƙofar ɗakin ko?
Daure ma za ka kunce da kanka.
Na yi biyar wallahi.
Wallahi za ka zo ka kunce da kanka.
Yanzu abin da za mu yi da ku, bari in je in samu amini na. Yanda ta kaya kuma za ku ji. Kuma na ɗaure ƙofar ɗakin saura ki kunce tunda mara kunya ce ki.
Dole sai na buɗe da kanka ma za ka zo ka buɗe.
Mun shiga uku, yanzu ya zami.
Yanzu wai me mafitar ma akan maganan nan da ya faɗa?
Ni fa wallahi tallahi abin nan ya ci tura. Babana kawai zan kira in gaya masa dan shine daidai da shi. Wallahi daidai yake da shi wallahi.
Allah sarki, ku da kuke da iyayen kenan, mu da muke marayu. Ai sai dai mu kai wa Allah kukan mu, Allah ya kawo mana mafita.
To Allah ya sa mu dace.
Shi ko yaro na a gida ne, a gidan
Ka ki cewa komai.
Ina jin ka.
Na gaya maka magana daga gindin cece ka ce mu dawo nan, ko ba haka ba?
Eh.
Abin da ya sa ne wannan tunanin.
Eh.
Ka san kai mikiya ne uwar hangen nesa. In dai aka ma shawara ce, Allah ya maka wannan kwakwalwar.
Da kyau.
Ka ban shawara akan matsalar gidana. Abubuwa sun damalmale, ni na yanke shawara. Cewar mata na kawai zan sauwaƙe musu in kore su in sake zubi kawai tun daga mata nan tsala tsala.
Daushe.
Gana tsiya aboki.
Ai kai ne baka biyo hanyar da za ka warware wannan matsalar ba gaba ɗaya.
Ba ni shawara.
Akwai hanyar da za a ci musu mutunci a sauƙaƙe.
Eh.
Ka samu dorina.
Ye?
A dorina mana.
Dorina bulala fa irin wacce ake zane yara.
Ita fa bulala.
Kuma in samu dorinar kamar zan kai auraki kasuwa?
A'a, ai kamar ƴaƴan jakai haka za ka yinga jibgar su. Kowace ka zane mata jiki ciki da bai.
Kuma ka ɗora na turba mai kyau.
Shi ne magana.
Allah maka albarka wallahi.
Dauye.
Kaga wato wacce za ta jure duka ta zauna.
Ta zauna.
Wacce ba za ta jure dorina ba ta gidan ubanta.
Eh, amma tunda ba ƴaƴan jakai ba ne kaga kowace kama gaban ta za ta yi.
Allah maka albarka. Yanzu yanda ka ban wannan shawarar na ji daɗi.
Eh.
Zo mu je wajen lawan din karɓa maki. Allah sai na karɓa maki.
Dauke.
Aya duniya ne za ka ban shawara in yi wulakanci to zan maka alheri.
Mai kyau. Eh. Au, kaɗan suka gani. In ma akwai daka da ta jure, to akwai wata shawara.
Zo mu je. Zo mu je karɓa maki.
Gidan daushe,
Nan ne mama na burge eh.
Mai gida, magana muke son mu yi da kai kuma tana da muhimmanci.
Well done. Haka nake so da ma irin wannan. Kin san tsakanin miji da mata a dinga samun transaction. Transaction, kin samu nake nufi da transaction? Canjin yawu.
To mai gida, game da dai wannan abubuwa ne da suke faruwa da wannan sana'a taka.
Eh.
Nake son da ka yi haƙuri a batta. Ba daɗi cikin gidan nan a ce kana sai da wannan abubuwa, sigari, ga su nan dai abubuwa marasa wannan. A ta shigowa gidan nan kowa da kowa gida ba kwantar.
Eh. Eh.
Ban jin daɗi, nake son a haƙuri a yawa a nema.
Haka ba za a canja ba. Hakan aure ki. Ko da naje neman auren ki na faɗi na yi ƙarya.
gidan daushe,
Shawara ce mai gida, kuma na ga in ba hinɗa sai abin ganin nan ba daɗi.
To ba na son wannan shawarar.
Lokacin da na je auren ki, aikin mahaifinki ya sani, na san shi.
To Allah shi baka haƙuri mai gida. Allah kuma ka shirye ka, ka shirye mu baki ɗaya.
Kin san Allah, idan bakin ki bai kiyaye irin wannan katsalandan din akai na ba, wallahi ina dukan da ne wa baraka jiya yarinyar nan masu shigowa nan, wallahi zan miki irin sa.
Gidan daushe.
Allah shi baka haƙuri.
Salamu alaikum.
Fatan mu Allah ya cika mana da kyau da imani. Alaikum salamu. To shigo mana.
A ba da sigari.
To shigo mana. Gidan yan sanda ko soja. Wata iri?
Ko ce ma ba.
To.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ba kunna ma.
A, to kwale ta can.
Ana sai kunna ma. Rayuwa Allah na tuwa zan gaban lazimi.
Amma
A saka hanya ai shine daidai ko kuwa?
Amma mai gida wannan ai bai dace ba.
Ta
Ƙaramin yaro dai kamar wannan ya zo ya sallama. Ka haife shi, ka ma jika da shi. In haihuwar nan muka samu da wuri.
Eh.
Ya sallama ya zo ce ka bashi sigari kuma ka bashi wannan ai kamar ba tarbiyya ba ce.
Cewa ba ba shi sigari, ni na turo shi. Ba na son irin wannan katsalan din na gaya miki. Ni na haife shi?
Ba ka haife mai gida, ai ɗadin na kowa ne.
A to ni ai ba ɗana ba ne.
Ba daɗi, wannan ba tarbiyya ba ce, don Allah mai gida a haƙuri. Wannan sana'a a haƙura a barta, ni dai ban so.
Ai sai ki. Benson saura guda 40, Rosuman saura 9, Asfen
Allah ka shirye ka mai wannan ai rayuwa ba ta yi. Allah ka shirye ka mai gida, Allah ka shirye mu baki ɗaya.
Ke kwana na mafi so nake in koma Lagos.
Kai mi kuma na gaci ɗin mai gida.
Wai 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 wai, ai Lagos akwai ai kuɗi. Kana irin wannan? Bayan wannan ɗin kuma can ƙasa kuma wani abu ne.
Ban da wanda kake samu nan mai gida kuma ka tafi Lagos.
Top! Yauke ga bakin labari. Zamana a Enugu shekara 40 da ta wuce. Inda ki ji gaba kin ga an kafa ba to ta mu ce.
Allah shi kyauta mai gida, amma dai ya kamata a duba dai wannan dai abubuwa dai a dai rage su ko baka bari a rage ni ina ma da, amma Allah ka sa maka shi abin ganin ka bari kwata kwata.
Ba za ki ke bakin ki ba zai fita daga wannan maganganun ba?
Mai gida zan ɗauki an faɗa zai haɗi maka, amma Allah shi baka haƙuri.
To.
Gidan daushe menene yake faruwa a gidan daushe? Rikici ne yake faruwa.
Sai kike ganin kamar wasa. Har yanzu a tsiyata biki san rabi ba.
Gidan daushe, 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 daushe,
Wallahi tsiyata har yanzu rabi in kin san rabi a tsiyata Allah ya tsine min albarka biki san ni ba ne. Ai ƙarya kike kice in yi haƙuri. Ma zuga ki ake ta zo ƙarshe.
gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ke kina ganin tsoron ki nake ko? Kina ganin ƙyale ki nake. Sai ayo waje, ayo waje. Ayo waje, ayo waje. A fito waje! A fito waje. A zuwa yi waje. Za ki min wulakanci, na fi ki iskanci wallahi. Wallahi biki san ni ba ne. Dan iska ne ni cikakke.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Assalamu alaikum. Yaya.
Yawa abokina gidanka nake so zan fita yanzu nan.
Yaya, yaya, taushe?
Ya gari?
Ya.
To yau dai ta faru ta ƙare.
Eh.
Yarinyar nan tana ta min wulakanci na tsaman nama.
Eh.
Dan da ta shiga ba ta nan take fita ba. Yau na ce ta zo ƙarshe gashi nan.
Shikenan.
Har da wata ƙungulmar TV ga tun da aka zo bata fidda hoto ba ga ta nan.
Gaba ɗaya.
Daman ƙarya ce.
Eh, a ƙwarai.
Kullum aminin ka da abin da yake zuwan mana da shi daban kenan. Yau ya tashi sai ka ce wani dan shaye-shaye. Kullum sai ya zo mana da wani sabon abu. Gaskiya na gaji wallahi.
Ke! Stupid!
Na gode! Na gode!
Mijin naki kike gaya wannan kafar tasa da kike gani sai ya daga ta zaki shiga aljanna.
Ai bata Na gode nawan.
Sha sha sha.
Ai burge ni kake yi. Da abin da nake so kana son sa.
Dole.
Ana maka shi mutu mutu. Na gode.
Gaskiya mun gaji da irin abin da kuke mana. Mun gaji. Kai kenan kullum ka zo ka jiga mana miji, kullum ka zo ka jiga mana miji abin da zai mana daban na yau daban na gobe daban.
Ke take marar kunya wato ita ta yi mana kara har kika zo kike daga murya ko? To wannan abokina ne haka muke. Kuma da abin da ya gidan nan in duka ya da ki banza.
Shine yayi. Ƙwarai kuwa.
Wannan abokin naka ya mari matarka a gabanka, ba za ka iya ɗaukan mataki ba.
Wannan ya miki albishir. Wannan in dai muna da yawan rai zai bani shawarar da zan fara duka da fulanki a nan gidan.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ɗin
Ƙwarai.
Kwarai kuwa.
Ya zuga ka fara dukan mu.
Ya Allah. Ke ɗauki kayan ki.
Ɗauki kayanki. Ɗauke. Ɗauke. Ba fa hankali ne da yaran nan ba.
Kai kai